Wato jama'a, me yi baya faɗa fa. In dai aka ce wannan me yi ne baya faɗa kawai, sai dai a wayi gari a ga ya aiwatar kawai. Wai kuna labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta fitar da wani rumbun makamai, wanda wannan makaman ta ce daga fara tsagaita wutan nan da aka yi, daga fara wannan tsagaita wutan da aka yi na 'yan kwana 3 zuwa 4 nan, ta ƙera makaman da ya linka wanda ta lalata a yaƙin da ta yi na kwana 40. Ta linka shi. Wannan ba wai tsofi ba ne ko kuma wani rumbun makamai ba ne aka je aka samu aka ajiye. A'a, wa'annan su daga ɗan tsagaita wutan nan da aka yi na 'yan kwanaki ta linka su. Wanda ta lalata na kwana 40 ta linka su. Duk da wa'ancan makaman fa tsofi ne, wasu sun kai shekara 20 da kerawa, wasu sun kai shekara 10 da kerawa, wasu sun kai shekara 15 da kerawa, wasu sun kai shekara 7 da kerawa, babu na wannan sabuwar shekarar. Amma daga fara tsagaita wutar da Jamhuriyar Musulunci ta fitar da rumbun makamai wanda ga baki ɗaya sabi ne, babu tsofi a ciki, kuma ya linka wanda ta lalata. Wanda ta lalata na kwana 40 ɗin nan ya linka shi, wanda a yanzu idan koma faɗa za a yi, sai ta linka, wato za ta ɓata wanda za ta linka ɓata wanda ta lalata su a baya. Kuma abin da zai baku mamaki, kun sani, wa'annan fa wa'ancan tsofi ne, wa'annan kuma sabi ne na wannan sabuwar shekara. Sun fi wa'ancan gudu, sun fi su ɓanna, kuma sun fi su masifa, sun fi su duk wani bala'i da kata'i yana cikin wa'annan sabon da ta ƙirƙira. Yana cikin masifa da bala'i, yana cikin wannan sabon da ƙirƙira. Wa'ancan tun na shekara 20 zuwa 15 zuwa 17 ne aka ƙirƙire su, su ne aka yi mana amfani da su, babu na wannan sabuwar shekarar. Amma yanzu daga fara tsagaita wutar nan, wannan wanda ta fitar da shi ya linka wanda ta lalata, kuma tana sa ran idan aka koma wannan karan da su za ta yi amfani. Har yanzu bata ɗauko tsofinta ba, bata shiga rumbun makamanta ba, bata shiga guraren da aka tabbatar da cewa ta fara taɓa reserve ɗinta na ƙarƙashin ƙasa ba, bata yi ba. Iya wa'annan kaɗai ya isa ya rikitar da duniya ko kuma ya rikitar da makiya, a daidai lokacin da makiya kuma suke jigilan makamai a ƙasashen Europe, ƙasashen duniya, ana iba da jirage ana zuwa ana kai su ƙasashen da aka lalata musu, amma har yanzu ko rabin wanda aka lalata musu ba su suke ba. Rabin wanda aka lalata musu ba su suke ba. Rabin shi a ƙasashe 100 har yanzu jigilan makamai suke yi, suna kawowa ƙasashen da aka yi amfani da su, suna kawowa ƙasashen ƙasar mamaya, suna kawowa ƙasashen munafukan musulmai. Duk da suna yin abin a sace, a zamba cikin aminci, a tsagaita wutan, amma har yanzu rabin rabin wanda aka lalata musu ba su jigilar shi sun kawo su ba. Ita kuma a 'yan kwanaki 3, 'yan kwanakin da su wuce 4 ba, gashi nan ta linka makaman da ta bata. Kuma bayan ta linka makaman da ta bata, sannan kuma na zamani na wannan shekarar, na wannan sabuwar shekarar, wanda duk wani masifa da bala'i da banna da raraka da mamaya yana cikin sabbin wannan makamin. To yanzu dan girman Allah, ta yaya Jamhuriyar Musulunci za su samu nasara a kanta? Shi yasa suka ce su ba sa buƙatan ihu. Su da Trump zai yi haƙuri ma ya daina wannan ihu, ya koma gefe, duk wani abin da yake niyyar yayi kawai yayi, ba sai ya fito midiya ya ce zan muku kaza, zan muku kaza ba. Su idan suka tashi, su a aikace suke yi, shi kuma a baki yake yi. Amma sun ce ya faɗa, idan ya faɗa, abin da ya faɗa ne su kuma za su masa a aikace. Abin da za su yi masa yake faɗa, su za su yi masa a aikace. Wato mutanen nan ajali ne yake kiransu ba. Idan ka ji an ce ajali, to wallahi ajali ne yake kiran wa'annan Turawan da Yahudawan nan da kuma munafukan musulman nan. Ajali ne. Saboda mi? Allah ya ba su dama a baya, sun juya ƙasar, gani suke yi sun kai sun fi ƙarfin kowace ƙasa. To yanayin da Jamhuriyar Musulunci ta fito musu, har yanzu gani suke yi za su iya da ita a cikin ɗan lokaci kaɗan. Shi yasa suke bala'in yin shiri, ita kuma take yin shirin da ya linka nasu, kuma kullun kallon su take yi. Kuma ta ɗau alƙawarin cewa wallahi yaƙin da ta yi a kwana 40 ba ta yi komai ba. Yanzu ne idan aka taɓa ta za a san wace ce ita. Sai ta rikirkita duniya, sai ta jijjiga duniya, sai ta gane cewa American da ƙasar mamaya da munafukan musulmai su ba komai bane. A lokacin za ta fito da ƙarfinta da mamayarta da kuma izzarta, kuma dole a rabu da ita, kuma ba wanda ya isa ya dakatar da ita a wannan lokacin. Inda ta fito ta ce shiru ma magana ne, mu a aikace muke, ku kuma ku je ku ta haushi, ku yi ta haushi, amma muna jiran ku, ba za mu taɓa ku ba, amma muna jiran ku taɓa mu. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu.
Motor vessel Tosca, Motor vessel Tosca, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Okay, we gave the flare. Now we're getting Be ready.
Wato jama'a, komai fa ya riga ya dagule. Wannan shine jirgin American ɗin da ya attacking ɗin jirgin Iran na kaya, wato na kayan masarufi a ɗazu-ɗazun nan. A daidai lokacin da jirgin yake ƙoƙarin wucewa, inda suka yi masa magana, daga ƙarshe suka kai masa hari, suka notar da shi, wanda daga notar da shi nan take Jamhuriyar Musulunci ta ƙara rufe bakin ruwan ba ta ƙara rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya, sannan kuma ta buƙaci jirage su bar yankinta, yankin Hormuz ga baki ɗaya. Dan yanzu dalilin notar da wannan jirgin, a yanzu haka bakin ruwan Hormuz jirage ne sun fi ƙarfin 1000 a wannan gurin, amma daga notar da wannan jirgin fa a yanzu haka babu jirgi ko ɗaya, duka sun koma bakin ruwan Oman kenan da kuma na Kuwait. In dai bakin ruwan Hormuz ne, babu jirgi ko ɗaya, inda Jamhuriyar Musulunci bayan ta rufe kuma ta gargaɗi cewa duk jirgin da yake son ya tsira da rayuwarsa to ya kauce daga wannan gurin. A yanzu haka babu jirgi ko ɗaya. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to fa ƙasar American kin yi naki, to ki jira namu, wanda ana tunanin cewa komai zai iya faruwa daga yanzu nan zuwa anjima ko kuma zuwa anjima da rana, wanda kuma ba ma wannan gargaɗin ne kaɗai ya ƙara tayar ƙasar Amerika hankali ba, da yadda ƙasar Amerika a Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa maganar sulhun ma yanzu babu shi, an janye shi. Yanzu ba magana sulhu, an janye shi, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta ƙara gaya wa manya-manyan sojojinta wayanda suke cikin gida, wato wayanda suke tafiyar da wani al'amuran na yaƙi, wanda kuma suka ce su ma kansu yanzu su yi taka tsantsan saboda komai zai iya faruwa tsakanin yau da gobe. Su yi taka tsantsan ma da amsa wayoyin da suke ɗagawa na ƙoƙarin yadda za a yi sulhu ko kuma yadda za a tattauna, inda suka ce sun rushe wannan tattaunawar. Kuma sannan duk wani babba, wani jami'i da ya tabbatar da cewa wani jami'i ne wanda yana da hannunsa ko kuma da sa hannun Iran yake tattaunawa da wasu ƙasashe wajen wannan zaman, to ya rufe wayarsa. Ba magana wayarsa yanzu, ba magana sulhu, ba magana daga waya, ba magana sauraro ma na ƙoƙarin yadda za a dakatar da wuta ko kuma ma a yi zaman sulhu, inda suka ce to an mana namu, sannan kuma mu ma ba kun mana, to ku jira namu. To a yanzu dai haka komai zai iya kasancewa ba tare da ɓata lokaci ba. Jamhuriyar Musulunci an yi mata, ba a yi mata ba ma ya aka kare, barantana kuma an yi mata. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya kana tsakanin yau da daddaren nan ko.